Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta ankarar da gwamnatin tarayya game da haɗarin zanga-zangar tsadar rayuwa. Kazalika za ku ji yadda hukumar ta ce fina-finai ta ƙasa ta ce ba za ta amince da fina-finan da ke zubar da ƙimar addini ko ƙabila ba. Hukumar kula da shige da fice ta daƙile yunƙurin safarar wasu mutane mutum tara zuwa ƙasashen ƙetare. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Gabon ya miƙa ƙoƙon bararsa ga Alhaji Aliko Dangote. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasance da ku a labaran Muhasa mai yada shirye-shiryensa akan decoder StarTimes kan lamba 170. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi ta yi kira ga masu shirya zanga-zanga da gwamnatin tarayya su tattauna domin samun maslaha mai ɗorewa. A wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a, Khalid Aliyu, babban sakataren JNI, ya ce ya zama tilas a zauna teburin tattaunawa tun kafin lamarin ya dagule. Ya ce duk da 'yan Najeriya na cikin wahalhalu da kuncin rayuwa a yanzu, amma zanga-zangar da ake shirin yi ba ita ce mafita ba. Kazalika Khalid Ali ya ce duniya cike take da labaru marasa daɗi na illolin zanga-zanga da ta haifar a ƙasashen Libya, Syria, Iraq da kuma Amurka, Ukraine da Tunisia da Sudan da kuma Rasha. Ya ce zanga-zangar ta kuma koma tarzoma ta sanya akasarin waɗannan ƙasashe sun shiga yaƙi ko kuma an lalata musu wani ɓangaren su. Ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara dage damtse wajen tabbatar da tsaro domin mutane su samu damar zuwa gonakinsu cikin kwanciyar hankali. A nan kuma babban sakataren ma'aikatar kasuwanci da zuba hannun jari ta tarayya, Ambasada Nura Rimi, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirin bunƙasa noman koko zuwa tan 500,000 daga nan zuwa shekarar 2025. Ya ce hakan zai taimaka wajen ruɓanya yawan koko daga tan 34,000 da aka noma a Najeriya shekarar 2022. Ambasada ya sanar da haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi kan batun harkokin kasuwanci a Abuja. Har ila yau, da yake ƙarin haske kan gudunmawar da noman koko ke bayarwa wajen bunƙasa fannin tattalin arzikin wannan ƙasa, Rimi ya ce Najeriya ita ce ƙasa ta shida a duniya da ke neman koko mai matuƙar yawa. Kazalika ya ƙara da cewa fitar da kokon da ake nomawa a faɗin wannan ƙasa don sayarwa a kasuwar duniya ya yi matuƙar ƙaruwa. Bugu da ƙari, ya kuma bayyana cewar fitar da amfanin daga ƙasar nan zuwa kasuwar duniya zai samar da kuɗaɗen shiga masu ɗimbin yawa waɗanda suka kai kimanin kashi 50 cikin 100 a shekarar 2022. A nan kuma hukumar kula da shige da fice ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama wasu mata guda huɗu bisa laifin ƙoƙarin yin safarar wasu mutane tara zuwa ƙasashen Libya da Saudi Arabia. Waɗanda za a yi safarar tasu sun haɗar da mata uku da maza shida. Ga abokiyar aikinmu Zubaida Abubakar Ahmad da ci gaban wannan labari.
Jami'an shige da fice sun kama waɗannan mutanen ne suna ƙoƙarin safaran waɗannan bayin Allah guda tara don su yi aikatau a ƙasashen Libya da Saudiyya. Controller na Kano na hukumar IM Abubakar, wanda ya nuna waɗanda ake zargin da waɗanda ake ƙoƙarin fitar da su ɗin, ya bayyana takaicinsa a kan wannan lamari.
Muna son iyaye su wayar ma 'ya'yansu da kai, kula da mutane suke harka da su, saboda ana musu romon baka za a kai su waje a samu musu aiki. To muna gargaɗin su akan cewa duk wannan romon bakan ƙarya ce, saboda duk wanda ya ce zai baka riga ka duba na jikinsa. A cikin mutanen da aka kama akwai ɗayan za a kai su Libya ne, ɗayan kuma za a kai ta Saudi Arabia neman aiki, wanda mun san cewa dama duk ƙarya ce. An kama wanda ake zargi da safaran yara wanda su huɗu ne. Sauran yaran da aka yi safara zuwa Libya su takwas ne. Wanda aka yi safara zuwa Saudiya kuma mutum ɗaya ne. Inda aka kama su shine akwai Gwangwan, Rimin Keɓe da kuma Brigade, duk a cikin jihar Kano.
IM Abubakar ya ce hukumar za ta ci gaba da jajircewa wajen gabatar da doka da kuma kiyaye tsaro da muradan ƙasar nan. Ya ce za a gurfanar da waɗannan mutane a gaban kuliya kamar yadda doka ta tanada. Ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da safarar mutanen, Khadija Adam, ta shaida mana abin da ya faru.
Akwai wasu mutane da suka ce suna so za su je Libya, sai na ce to akwai wata da nake da ita, bar zan haɗa ku da ita. To shine sai na ɗauko aikin sai na kawo wa Habiba. Da na kawo Habiba, Habiba ta ce min za su tafi Libya amma za su je Bangazi. Da uban yaran suka tambaye ni suka ce ya maganar aiki, sai na ce ai Naja ta ce an sama yaran aiki nan, iya abin da na sani. Eh, abin da muka karɓa 250 50 na karɓa.
Kowane mutum?
Eh, a'a, ni dama ban taɓa yi ba, ba na yin wannan aiki saboda ni ma ban riga na san illarsa ba ne, amma insha Allahu wannan shine farko, shine ƙarshe.
Tijjani Zubairu shine ɗaya daga cikin iyayen yara da aka yi safara da su, yayi mana ƙarin haske kan wannan lamari.
Eh, gaskiya ba mu ji daɗin abun ba, saboda mu dai tsakanin da Allah, Hajiya Khadija ta yaudare mu, ta kuma zalunce mu, ta ci amanar mu, ta ci amanar ƙasa. Ta ce ga fam a hukumance akwai aiki a Libya, wanda hukumar Libya tana neman ma'aikata kamar mutum 100 za a aiki a abin nan iyafar ɗin Libya ɗin kenan. To shine ne ta ɗora mu akan haka, muka yi magana da ita, ta ce amma abin da ake biya miliyan 1 da 250 kuɗin aiki. Yawa, to mu akan haka muka yi magana da ita, muka ba ta deposit na 250 50, miliyan 1 kuma he yara sun je sun kama aiki. Ta kuma ce duk wata za su ɗauki kamar 300. In sun ɗauki 300 nan za a raba biyu, su a ba su rabi, yara su ma kuma su amfani rabi. To daga nan dai ta ɗauki yara aka je aka jefa su a bala'i inda ba su san rana ta fito ba san ta faɗi ba, ga yunwa, ga kishirwa, ga azaba, ba ci ba sha. Yanzu dai yara taƙaice dai suna hannun wansu, amma ba aiki ba komai tsawon wata 5. Saƙona da iyayen yara, ni ina jan hankalinsu da mu dinga addu'a, muna kuma gaya wa Allah, Allah mana tsakani da irin wa'annan azzaluman mutane.
Tijjani Zubairu kuka saurara, ɗaya daga cikin iyayen da aka yi safara da 'ya'yansu Zubaida. Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Jagoran jam'iyyar NNPP a ƙasar nan, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi kira ga 'yan ƙasar da ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da su yi amfani da ƙuri'unsu wajen sauya shugabanni maimakon fitowa zanga-zanga. Kwankwaso ya ce ƙasar nan ta tsinci kanta cikin halin matsin rayuwa ne sakamakon kasa ɗaukar matakan da suka dace da jagororin ƙasar ke yi tun a shekarar 2007. Cikin wata sanarwa da jagoran Kwankwasiyyar ya fitar, ya ce har yanzu akwai sauran lokaci yadda za a farfado da ƙasar nan ta hanyar samarwa da al'umma abubuwan more rayuwa da kuma walwala. Ya ci gaba da cewa hakan zai yiwu ne kaɗai ta hanyar samar da shugabanci na gari da bin doka da oda da kyakkyawan tsarin yin abubuwa yadda suka dace. Kwankwaso ya ce abin takaici ne yadda halayen shugabanninmu na rashin iya mulki kan jefa ƙasar nan cikin mummunan hali, musamman ma matasa cikin yunwa da rashin tsaro. Tsohon gwamnan na Kano ya zargi gwamnatin tarayya da hannu a haifar da wasu matsaloli da ƙasar ke fuskanta. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce jihar ta ba za ta shiga zanga-zangar tsadar rayuwa da ake shirin yi a faɗin ƙasar nan ba. Gwamnatin ta ce an ɗau wannan matsaya ne a wani zaman tattaunawa na masu ruwa da tsaki, wanda ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin siyasa da na addinai da na ɗalibai da kuma shugabannin ƙwadago. Gwamnan Sokoto Alhaji Aliyu Ahmed ne ya bayyana cewa mahalarta taron sun yanke shawarar kada su shiga zanga-zangar saboda ba ta da amfani. Kazalika gwamnan ya nuna damuwarsa kan halin kunci da ake ciki a ƙasar nan na taɓarɓarewar tattalin arziki, hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin tsaro. Sauran su ne raba kayayyakin abinci, rabon takin zamani, bayar da kyautar kuɗi a lokutan bukukuwa da dai sauransu. Gwamnatin jihar ta kuma jaddada ƙudurinta na yin haɗin gwiwa da dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. A nan kuma kwalejin karatu daga nesa ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta jaddada ƙudurinta na baiwa dukkanin rukunin mutane yin karatu. Daraktan cibiyar Farfesa Aliyu Yahaya shi ne ya bayyana hakan cikin Ganawar da ya yi da manema labarai a Zaria. Ya ce kwalejin tana bunƙasa ayyukanta ne don baiwa ɗimbin masu sha'awar zurfafa iliminsu damar samun karatun digiri na farko da na biyu ba tare da sun zauna a cikin aji ba. Daraktan kwalejin ya ce duk da yawan hada-hada ko uzuri ko sana'a na aikin mutum, hakan ba zai hana shi damar ci gaba da karatu a kwalejin karatu daga nesa ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ba. Shahararren mai hada-hadar man fetur kuma ɗan siyasa Mr. Ifeanyi Uba ya rasu. Ifeanyi Uba, wanda ɗan jihar Anambra ne, ya rasu a birnin London. Ifeanyi Uba, wanda ya koma jam'iyyar APC kwanan nan, an rawaito cewa zai tsaya takarar gwamnan jihar Anambra. Kwanaki 2 da suka gabata ya ba da gudunmawar maƙudan kuɗaɗe ga jam'iyyar APC a jihar Anambra. Har yanzu dai ba a sami wani cikakken bayani game da rasuwarsa ba. A makon nan ne shugaban ƙungiyar Inyamurai ta Ohanaeze, Chief Emmanuel, shi ma ya rasu. Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa, mai yada shirye-shiryen sa kan decoder StarTimes kan lamba 170. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, Twitter, duk @MuhasaTBR, ko kuma a shafinmu na intanet a www.muhasatbr.ng.com, ko ma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Labaran za su ɗora, a dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora daga ƙasashen ƙetare. Gwamnatin mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar ta tara dubban dubatar 'yan ƙasar a birnin Yamai domin bikin cika shekara ɗaya da juyin mulkin da sojoji suka yi. Dubban dubatar jama'ar da suka taru, waɗanda ke sanye da kaya launi ɗaya da na shugabannin mulkin sojin, sun yi ta rera waƙoƙi suna ambatar shugaban jagoran mulkin sojin ƙasar Abdurrahmanu Tchiani. An kewaye babban filin wasan da aka gudanar da taron da jami'an tsaro da kuma manya-manyan makamai har da tankokin yaƙi. Abdurrahman Tchiani, wanda yake kewaye a filin taron yana gaishe da mahalartan, sai dai bai ce uffan ba ga dubban dubatar mutanen da suka taru. Firayim Ministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce a tarihin ƙasar ba taɓa gangamin nuna goyon baya ga wani shugaba kamar yadda aka shirya wa Abdurrahmanu Tchiani ba. A ranar 26 ga watan Yuli ita ce ranar da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, kuma gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ware ranar a matsayin ranar hutu. Shugaban ƙasar Gabon Brice Oligui Nguema ya miƙa ƙoƙon bararsa ga attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote kan ya je ƙasarsa ya kafa masana'antun takin zamani da na siminti. Shugaban na Gabon ya ce akwai damarmaki ga kamfanin Dangote na zuba jari a fannin takin zamani, musamman takin yuriya da kamfa. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da Dangote ya ziyarci ƙasar, inda suka gana da shugaban da ƙusoshin gwamnati. A lokacin da Dangote ya buƙaci ƙasar da ta bayyana masa yadda zai yi ya taimaka mata wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Nan ne shugaban ƙasar ya ce lallai akwai damarmaki a ɓangaren sarrafa taki da siminti. Wannan lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da Dangote da wasu hukumomi a Najeriya suke takun saƙa, musamman game da matatar mansa da ke Legas. Ɗan takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar Republican Donald Trump ya caccaki Kamala Harris da ake kyautata zaton za ta zama 'yar takarar jam'iyyar Democrat a wajen taron Kiristoci masu ra'ayin riƙau. Yayin da yake jawabi a wajen taron a jihar Florida, Mr. Trump ya bayyana yadda alamu ke nuna za ta zama abokiyar takararsa a zaɓen watan Nuwamba da cewa bata cancanci takarar ba. Ya ce a matsayinta na mataimakiyar shugaban ƙasar a gwamnatin da ta gaza, ta kasa taɓuka komai, inda miliyoyin baƙin haure suke tsallaka kan iyaka. Ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a ta nuna cewa goyon bayan da Trump ke samu ya ragu tun bayan janyewar Joe Biden tare da marawa Kamala Harris baya a makon da ya gabata.
Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu yi sallama ga maimaicin muhimman kanun su. Da fari kun ji yadda ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam ta ankarar da gwamnatin tarayya game da haɗarin zanga-zangar tsadar rayuwa. Kun ji yadda hukumar ta ce fina-finai ta ƙasa ta ce ba za ta amince da fina-finan da ke zubar da ƙimar addini ko ƙabilanci ba. Hukumar kula da shige da fice ta daƙile yunƙurin safarar wasu mutane tara zuwa ƙasashen ƙetare. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Gabon ya miƙa ƙoƙon bararsa ga Alhaji Aliko Dangote. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin labaran ya iso gare ku, ni Humaira Tijjani Abdulkadir da na karanto nake cewa mu huta lafiya.